Assalamu alaikum wa rahmatullahi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a, barkanmu da wannan lokaci, barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan bidiyo mai albarka. Sannan ina so in ƙara gaya mana cewa wannan bidiyon da kuke gani na yi shi ne ga masu wahalar samun domiciliary account ba tare da sun je sun waɗanda za su je su yi ta shan wahala a ce musu su nemo referee, sai kayi kaza, sai kayi kaza, sai kayi kaza. To gaskiya wannan abun yana ɗan ba wa mutane wahala, wanda nemo mai current account kafin kaza, kuma ka daɗe account ɗin naka bai samu ba. Sannan kuma idan ka matsu, misali kana so ka receiving payment daga wata ƙasa zuwa wata ƙasa, wanda shi ma wannan account ɗin, wannan dollar account ɗin, domiciliary account ɗin da za mu buɗe, za mu iya amfani da shi wajen yin harka arbitrage, ko kuma in ce muna amfani da shi ma a tura mana kuɗi. Sai dai hanyar, saboda violation ne, ba na tunanin zan faɗi ta a cikin wannan bidiyon. So amma in Allah ya yarda za mu yi shi a cikin VIP group, saboda dama a nan muke tattauna abubuwa. So amma dai yanzu zan nuna mana process ɗin da za mu mallaki wannan account, wanda idan baka buɗe, baka da account da su, so normal ka je ka buɗe. Zan ajiye link a description, ka danna ka je ka buɗe account da wannan abin da zan nuna insha Allah. So wannan application ba wani application bane illa Alert da kuke gani, bank na Alert by Wema. So wannan shine app ɗin da kuke gani, gashi nan yanzu zan buɗe shi, gashi nan yana loading. So ni na riga na yi creating. Idan baka yi creating account ba, za ka zo ka danna get started ko ka danna get wallet. Misali in ka danna get wallet, zai sa ka sa email address ɗinka, ka sa phone number ka yi, sai ka proceeding. Idan ba haka ba kuma, in kana da account, za ka zo kawai a nan quick links ne kamar yadda kuka sani, zai nuno maka links da kake da su da wasu abubuwa. Kun gani, ga buy airtime, balance inquiry, send money, QR code. So nan kuma gashi nan get loan idan if you are eligible. So ina da account, yanzu zan danna ne login. Ina da thumbprint, zan danna, gashi nan. Gashi ne na budewa. So akwai update, don haka I don't need that update, maybe later I will download it. So gashi nan kamar yadda kuke gani, ina da active normal naira account ɗinsu. So yanzu abin da muke bukata, muna buƙatar mu buɗe dollar account ne, domiciliary account, wanda za mu yi amfani da shi mu dinga karɓan kuɗi daga ƙasar waje. To ta ya za mu samu wannan harkar? So amma before nan, kafin mu je, idan wannan ita ce account number ɗina, wannan shine funding. In zan yi funding, zan danna fund, gashi nan, gashi nan zan danna. So amma gashi nan no account fund matches and desired currency. So gashi nan, misali na danna funding funds, kun ga bani da komai. So zan yi transfer ne daga wasu abubuwa. Nan foreign card ne, nan wasu abubuwa, account fund that match the desired currency. So gashi nan. So idan ina so na yi, misali ina so na yi wasu abubuwa, misali ga payment, ina so na tura kuɗi, zan zo nan. Ina son loan, in dai kati ne, gashi nan da zan yi a wannan. Ku duba ku gani, kun ga suna da virtual dollar card, suna da master kati, suna da control da katikanka. So yanzu abin da zamu yi shine za mu zo yanzu mu yi wannan, sorry, mu buɗe normal account. Idan kana da option, ga send money, ga create, ga airtime. Idan baka ga waɗannan ba, za ka zo nan gurin da aka sa edit favorite, za ka ajiye. Ga su nan kuna gani, abubuwa guda uku. So sai kai saving. So in kuka kula, account ɗinka dole ya zama tier 3. Ni nawa tier 3 ne. So yanzu zan samu damar buɗe wani account. Za mu zo mu danna create. Gashi nan na danna create. So wani account muke so mu buɗe? Joint account ne masu company, current account ko domiciliary? So this is what we want. So zan yi clicking. Gashi nan abin da zai gaya maka, what you will get: zero minimum opening and operating amount, maximum cash withdrawal limit equivalent. Gashi nan $2000 zaka iya, shine limit na cash withdrawal a wannan account. No limit to inflows and transfer, no cash deposit allowed. So ba sa buƙatar cash deposit ko waye, amma zaka iya withdrawing cash daga banki. Sai ka danna proceed. So gashi nan kun gani, sai na zo na zaɓa wani irin account nake so, euro account ne ko naira? Sai na zaɓa. Gashi nan kun gani, ina buƙatar dollar. So in kuma great BBB, gashi nan zai baka account type uku. So yanzu zan buɗe dollar ne, gashi nan US dollar account. Sai na zo na danna create. Gashi nan na danna. So abinda kawai nake bukata yanzu shine a gashi nan sai suka ce account generating, we are Kun gani? Sai suka ce gashi nan Awal was created. Kun ga har an muni created babu a ɓata lokaci. So kun ga yanzu ina da dollar account gashi nan. Sannan ina zan sami, kun gani, domiciliary light account. Zan iya amfani da shi a ko ina. In na danna funding, gashi nan, misali zai ce mani international wire transfer. You can fund your domiciliary account by making an international transfer. Here in information. Kun ga information ɗina. So wannan abin is very very important. Daga ko ina za ka iya karɓar kuɗi. Kun gani, bank gashi nan, Wema Bank PLC, Lagos, Nigeria, Bank YY Standard Chartered Bank, New York, ga address in Avenue, America YY. Muna da Wema Bank inda za ka iya zuwa ka withdrawing. Gashi nan, sai na ce haka. So daga nan still zan iya zuwa sai na ƙara cewa zan ƙara creating, sai na ƙara danna domiciliary account, sai na danna proceed. Daga nan sai kuma na zaɓi euro. Gashi nan, sai na ce create. Kun ga already an mun generating a euro account shi ma. So gashi nan zai buɗe mini. Kun ga "Hi Awal, you created successfully." So kun ga euro account ina. So yanzu what next? Me ya rage? Kun ga euro. Abin da ya rage min yanzu shine zan zo sai na ƙara dannawa, sai na ƙara danna a domiciliary account, sai na danna shi haka, sai na ƙara cewa proceed. Gashi nan, sai na ce kuma GBP. Gashi nan, sai na ce a misali create. Gashi nan shi ma na yi creating. If you are not redirected, 30 second and you are below. So yanzu account ina da account guda uku. Wannan kun gani, wannan da kuke gani normal naira account ina ne, ga signing ɗinsa nan na N. Wannan da kuke gani euro account ne, gashi nan yanda kuke gani normal. Wannan da kuke gani a dollar account ina ne, gashi nan da kuke gani. Wannan da kuke gani a GBP account ina ne. So kun ga yanzu gaba ɗaya ina da account. To idan za ka yi funding account ɗinka, misali ko daga ina ne, ko daga ina ne, zan nuna mana yadda za mu yi funding account ɗin nan a cikin group insha Allah. Kowa zai ji daɗin yanda ake amfani da shi. So gashi nan, misali yanzu ina so ne funding, za ka zo nan ka danna fund. In ka danna fund, zai gaya maka "You can fund your domiciliary account by making international transfer. Here are the information." Kun gani, name gashi sunana, beneficiary account number ga ta nan, Wema Bank gashi nan, Lagos gashi nan, intermediate bank. Kun gani, name Standard Chartered Bank Frankfurt. Kun gani intermediary, ga swift code ɗinsu, ga kuma Wema Bank number with intermediary gashi nan. So wannan shine abubuwan yanda ake buƙata insha Allah. So kamar yadda kuka sani, wannan account ɗin na gaya mana za mu yi amfani da su a gurare da yawa waɗanda za mu yi aiki da su insha Allah. To yanzu abin da ya rage mana shine kawai mu je mu buɗe account. In muka buɗe, sai mu zo mu yi a verifying ɗin shi. Idan muka yi verifying ɗinsa, shikenan, sai mu samu abin da muke buƙata in Allah ya yarda. So wa'annan su ne account ɗin da na bubbuɗe, kun gan su nan. Gashi nan, created was successfully, your account was created. So na riga na gama creating account. Idan kuma kana ƙara son ka buɗe joint account, zaka zo ka danna ga current account in kana so ka buɗe, amma yanzu bai zo ba shi current account ɗin saboda suna aiki akai. Akwai joint account, shi ma bai zo ba, suna aiki a kansa. So amma dai yanzu international account zaka iya buɗe shi, zaka iya buɗe dollar account, kai receiving kuɗi daga wanda zai turo maka daga America, ko kuma ka buɗe daga wanda zai turo maka daga ainihin misali zai turo maka daga ainihin GBP za a turo maka, ko kuma euro daga ko ina European country. Amma ka sani cewa waɗannan kuɗaɗen guda uku su ne kawai zaka iya karɓa a cikin wannan account ɗin. So duk wanda zai turo maka ko kuma duk daga inda zaka turo shi, ya kasance a kayi converting kuɗin ya koma ya ɗaya daga cikin waɗannan guda uku. Idan baka buɗe wannan account na Wema ba, kun ga dole sai ka zama tier 3. In ka zama verified a tier 3 ne za su baka dama ka yi abin da zaka ga dama insha Allah. Kana da damar da zaka kulle balance ɗinka, gashi nan. Kana da damar da zaka rufe shi a gashi nan. Nan ma kana da damar da zaka rufe shi. So kun ga misali yanzu daga nan kuma gashi nan, nan gurin na gaya mana cewa idan zaka buɗe, zaka zo nan gurin ne kawai. So let's say a ce yanzu ina so na tura kuɗi, zan zo na danna nan. Idan na danna nan gurin, ina so na transfer To bank account ko kuma FX transfer. Wannan shine ina so na tura kuma daga cikin account ina zuwa wani, zan zo na danna FX transfer, that is account ɗin da zan tura daga ainihin misali a foreign country. So gashi nan zan zo na zaɓa Alert by Wema, Wema Bank, sai na zo na zaɓa Alert by Wema. So za su verifying account number ɗin, za su verifying account name, ko kuma kai save in kana da save beneficiary za ka zaɓa misali. So misali in kuma to local bank ne, za ka zo normal ka zaɓa, ka sa account number. Gashi nan za su kawo maka sunayen account ɗin gaba ɗaya, sai ka zaɓa shi ma insha Allah. To bayan nan gurin kuma still za ka iya adding beneficiary for later. Wannan kai adding, ka zo ka zaɓi banki, wane banki ne kai adding ɗinsa. Gashi nan duk bankuna na Najeriya za ka zaɓe su ka saka. So nan shine kawai yake dealing da foreign transfer. So bari mu koma yanzu, mu koma kan dollar ka gani. Gashi nan misali mun dawo kan dollar, ina so na tura account ɗina. Gashi nan ina so na sending kuɗi, I want to send money. To sai na zo na zaɓi a intra bank FX, sai na zo na zaɓa misali. Gashi nan sai na zo na zaɓi wani banki ne. Muna da bankuna guda uku, ko kuma za ka iya kawai zuwa ka sa account number, za su yi verifying ɗinta da account name da komai. In ka danna verify, so yanzu ban saka ba ne, da na sa account number kana dannawa zai nuna, zai ka danna verify, zai yi verifying. Za ka sa number da suna, sai ka danna verify kawai, zai nuna maka abin da za ka tura insha Allah. Ga option kana da shi, input ko kuma select option. Gashi nan Alert by Wema, Wema Bank za ka zaɓa kawai insha Allah. So wannan shine hanyar da ake bi ake creating international account. Na farko na gaya mana normal bank transfer ne, normal account mu da muke da shi local na gida. Wannan kuma FX ne, that is foreign account wanda muke so mai transfer daga normal dollar account, domiciliary account ɗin da muka buɗe guda uku, GBP ne, euro ne ko wasu abubuwa. Shine za mu yi wannan insha Allah. Kar ku manta kuna tare da Auwal Ali Umar, kuma ni ne mamallakin wannan channel mai suna Mu Koyi Crypto a TV channel. So bayan nan kuma still again zaka iya zuwa kai payment. Gashi nan zaka tura kuɗi. In ka zo ka danna tura kuɗi, still zai kawo ka wajen send FX komai. In kuma Remita zaka biya, zaka iya zuwa ka biya. In bill ne zaka biya, in data zaka siya, gashi nan. Zaka yi receiving money ne, zaka danna misali. In ka danna, so sai ka danna amount ɗin da kake so kai receiving daga hannun wane ne, duk zai gaya maka. Western Union zaka saka, a NGN zaka sa, duk gashi nan sai kai selecting. In ma country ne, gashi nan zaka zo kai selecting country ga wani in yana so ya turo maka daga wata ƙasar. Misali gashi nan ina so a turo mini daga misali North Korea, gashi nan na saka. Sai ka zo ka sa money transfer control number, za su baka MTCN, sai ka rubuta ta anan. Sannan ga amount in Nigeria, sannan sai ka sa Western Union secret question ɗinka, sai ka saka. Kana sakawa, so account ɗinka zai zama wannan, sai ka danna receive money insha Allah. So bayan nan gurin akwai e-bill in zaka yi. Sannan nan kuma misali QR code ne wanda zaka iya amfani da shi. Akwai ɓangaren loan wanda idan if you are eligible zai fetching loan ɗin da yake. Misali in nace get loan, misali gashi nan akwai salary based lending wayanda suke buƙata. In kana karɓan salary, so zaka iya requesting wannan. Zaka sa musu amount, how do you want to. Misali gashi nan sai kai calculating, zaka sa misali in ka karɓi 50,000, misali ka karɓi 50,000, ka zo ka danna. So abin da za ka biya, estimated monthly repayment, za ka dinga ba su 3,000 misali in dai kwana 20, misali kwana 24, gashi nan 2% za su dinga karɓa. Misali za ka dinga ba da 2,643 applic monthly interest rate abin da zai dinga ɗora maka. Idan kuma misali wannan ne, misali za ka biya, misali gashi nan how month, gashi nan how many months do you need it for, gashi nan duk in wata misali gashi nan dai ga calculator nan za ka zaɓa nan saman da kuke gani, how many months do you need it for, wata nawa kake buƙatan shi wannan loan ɗin da kake buƙata za ka gaya musu. To nan kuma percentage ne da interest ɗin da za su ƙara ma. Nan 2% ne zai ƙaru. In ka ce get started to access the loan, za ka yi wannan ɗinsa. So za su baka dama ka karɓi wannan bashi, kawai za su tura maka ka je ka yi aikin da shi insha Allah. So amma ku sani fa dole sai an biya su, za ku biya su kuɗin su. Misali in ka ƙara dawowa kan loan ɗin still, Ka ƙara dawowa kan loan ɗin, mu koma ka ce get loan. Akwai kuma wani tsarin, akwai kuma wani goal based loan. Gashi nan, goal based loan, loan for everybody. Wannan kowa zai iya requesting, amma gashi nan sai suka ce you currently do not qualify for this loan. Kun ga daga qualify, you need to save up to 100,000 on goal saving. Dole sai ka yi saving 100,000 a cikin ainihin goal wannan ɗinka, sannan za ka zama qualified. So akwai kuma device loan, get a device and pay later. Wannan kuma na waya ne, waɗanda ba su da waya misali, za su tura maka da ita sai ka biya. So in ka danna get misali, kana dannawa za su gaya maka ka zaɓi a vendor ɗinka. Misali kana so ka fara harkan arbitrage, baka da waya, baka da komai, so duk za ka samu a nan. So amma za su gaya ma cewa start by selecting a device from available option and then set how many months you need it for. Nawa za ka biya? Sai ka ce please note that you are expected to pay a minimum of 20% of the total amount of your selected device to get loan. Kowane waya za ka zo ka ce select vendor, za su baka. Ga Santal, yanzu dai Santal ne which is available. Misali ina son Tecno, misali haka, Tecno misali, da tana available za ku ganta a nan. So amma yanzu Santal ne misali suka saka a nan, gashi nan. Sai ka ce select device, sai ka zo ka danna. In ka zo ka danna, sai za su baka misali gashi nan kala-kala. Sai gashi nan, daga gashi nan Beat Pill Plus, kun ga 118,000. Sannan kuma akwai Beat Studio wireless headset, gashi nan. Sannan ga su nan dai kala-kala, kowanne duk wanda ka zaɓa. Yauwa, ga Infinix, kun ga misali ga Infinix, kun ga Smart 5 4G, kun ga kuɗin da ake 62,000 0 waye waye, gashi nan. Sannan Infinix Smart 5 gashi nan 59. Za ka zo Infinix Note 10 gashi nan 110 misali. To sai nake son na samu wannan, gashi nan na riga na saka. So a nan za ka iya cewa view detail, za ka danna detail ka gani. Gashi nan misali, kun ga RAM ɗinta gashi nan, Santal cover, screen and liquid damage, zai ce display 6.6 inch, memory 2 gig RAM, gashi nan 32 gig ROM, gashi nan RAM ɗinta gudun wayar kenan, internal memory gashi nan, random access memory shi ake kira RAM, ROM kuma read only memory, that is inbuilt memory storage ɗinta. Version, Android version da yake kanta version 10 ne. Kamera ɗinta 13 MP plus QVGA, front camera 8 MP, battery ɗinta 5000, network 4G dual SIM, color ice, GDH, spark orange, duk wacce kake so gashi nan. So wannan shine specification ɗinta. Sai suka ce how much do you have right now? Nawa kake da shi? 12,000, gashi nan number one. Ko kuma sai ka sa misali in nan ne za ka zo ka sa number 2 misali, let's say a ce estimated monthly. So in dai za ka dinga biya duk wata ne, duk wata misali, duk wata misali za ka biya, in dai a wata ɗaya za ka biya, so ga abin da za ka biya nan, estimated monthly repay. In a wata ɗaya ne za ka ba da 50,000 da wannan. In a wata biyu ne gashi nan, in so biyu za ka biya, za ka ba da 25,500 da wannan. In kuma wata uku ne, ga abin da za ka dinga biya, 17,217. In kuma a wata huɗu ne, duk wata ga abin da za ka biya, za ka biya 13,003 wayewa. In a wata biyar ne, ga abin da za ka biya 10,000. In a wata shida ne kuma za ka biya dubu takwas takwas. So a gashi nan, amma dole za ka bar wani amount ɗin. So in ka buɗe kana dannawa shikenan, waya za a kawo maka ita har gida. Kana cewa proceed misali, gashi nan, okay, message sent. So kun ga message ya riga ya tafi. So za su muni magana. So amma zan ce to na riga na yi wannan saboda ba karɓa zan yi ba, kawai dai na ga wannan ne. Za su yi mun magana dai tukunna, su tura min na confirming. In dai zan yi confirming in ina so. To kun gani sai suka ce, kun ga sai suka ce incomplete device loan. So yanzu tun da dama demonstration ne kawai, zan zo in ce discard. Sai suka ce you have a pending loan application, click proceed to continue from where you stop. A nan zan danna. So kawai sai na ce discard saboda ba wannan ba ne. Are you sure you want to discard your current loan? Sai na ce proceed misali. Kun gani na yi dismissing ɗinsa successfully. So still get loan ɗin dai akwai payday loan, get loan for the month. A nan wata ɗaya za ka same shi, gashi nan. Za ka zo misali nawa kake so? Ina son 10,000 misali, gashi nan na danna. So ni kuma abin da zan biya a wata ɗayan nan zan ba da 10,200. So kun ga wannan is very important. So amma wannan interest ne fa.
Saboda loan attracted 2.0%, wannan interest ne a za ka biya. Kun ga na karɓi 10,000 a wata, su kuma na biya su 10,200. So kawai in na danna a 30 days. So wannan shine yanda ake a tsarin insha Allah. Duk wanda bai rijista ba yanzu zan ajiye mai link. Link yana nan, sai ka danna sai ka yi registration. Kar ku manta ina kawo muku waɗannan abubuwan ne domin amfanin ku da kuma samun yanda ya kamata. Amma still kafin mu tafi, still akwai inda nake so na mana bayani. Kana da damar mallakar kati in ka zo under card, gashi nan my card zaka samu, gashi nan activate or block card. Zaka danna nan. Idan ka danna nan sai ka ce request for debit card. Idan ka danna, gashi nan ya kawo, ya gama wannan ɗin. So kana da kati kala-kala. Idan wannan kala kake so, idan kuma ba shi ba, za ka jawo wannan gefe ne, za ka ƙara jawo wannan, duk wanda kake so. Misali, to kawai sai ka zo ka danna nan gurin da aka ce request, sai ka danna request. Za ka zo ka shigar da information ɗinka gaba ɗaya. Shin zo kake so ka je ka ɗauka ko a kawo maka home delivery? In gida ne, in kuma branch za ka je, gashi nan. In kuma har gida kake so a kawo maka, za ka danna nan. Za ka sa house number. In ka sa house number, za ka sa nearest bus stop, za ka sa time ɗin da kake so a kawo ma, sai kai creating wannan. Wannan shine yanda ake creating wannan ɗinka, yanda za a kawo ma har gida. Bayan nan kuma still za ka koma baya. In ka danna request card again, misali in ka koma baya still gashi nan. So wannan na naira card normal. So ga virtual dollar card kuma still shi ma zaka iya creating dollar card amma virtually. Gashi nan zaka zo ka sa pin ɗinka na alert, sai ka danna shi. Idan ka danna, so gashi nan sai suka ce you currently do not have a dollar card. So zan ce amma ga abin da za su ɗauka dollar ɗinsu yanda yake 488, haka dollar ɗinsu suke siyar da shi. Sai na danna create. So in na danna zan zo na sa a sunana, card name, how much you want in your card. Zan sa sunana a misali 2, gashi nan 2 million, amount maximum 2 million. So zan iya sawa amma from $10 ne. Kun ga card name ɗin zan sa, sannan amount ɗin 2 million, sannan amount ɗin in USD, gashi nan minimum of $10 zaka iya saka wannan katin. Sai ka zo ka ɗora, shine zai zama active. Bayan ka zo ka ɗora, gashi nan, sai ka zo ka zaɓi misali ka sa pin ɗinka kai komai. Sannan za su gaya ma cewa please note that this card cannot be used on 3D secure site and for many money transfer. So kaga kenan duk inda site ɗin da yake amfani da 3D, kamar site ɗin da suke buɗe mana suke rufe mana, to wannan duk site ne da suke aiki da 3D. Shi yasa a misali ba sa turo da OTP sai an yi bypassing. To abin da bankuna yanzu suka mana kenan, sun yi mana site ɗin saboda 3D ne da wasu abubuwa. So sai an yi enrolling ɗinka, sai an yi enrolling ɗinka a cikin 3D site tukunna account ɗinka zai yi aiki. To wannan katin shi ma haka yake, it cannot work on 3D site for money transfer. So in kana so kai transferin kuɗi ba zai yi aiki ba insha Allah. So wannan shine abin da ya rage mana a nan. So abu na ƙarshe kuma da zan nuna mana shine akwai goals. Nan gurin goals ɗin shi ma is very important. Zaka zo ka danna. Menene goals, me amfaninsa? Personal savings gashi nan, akwai kuma group savings. Wannan save in dollar whenever you earn highest interest when you save more. Sai suka ce misali gashi nan zaka iya create a dollar goal. Sannan akwai flexi goal, save daily, weekly, monthly, or the more you save the higher your interest rate. You can withdraw up to 50% of your savings once every 30 days, but you will lose your interest if you don't meet your target. Nan sai ka jira 30 days a tukunna zaka iya withdrawing. Kamar dai ka sayi kuɗi ne ka holding ɗinsa, za su dinga baka interest duk kullum. Nan kuma save daily, weekly, monthly, earning a high interest. The more you save, the higher your interest rate. No withdrawal allowed and you will lose your interest if you don't meet require. Wannan kenan. Sannan akwai still akwai flexi, akwai snash. Nan shi kuma sai ka ce save whenever you want, whenever, and earn high interest as you save more. Gashi nan. So misali yanzu kana so ka yi amfani da wannan. Let's say a ce kana so ka yi amfani da wannan flexi ɗin, zaka zo ka danna flexi. Gashi nan sai su tambaye ka give this goal name. Misali ina so misali my earning, misali gashi nan na rubuta. How much do you want to save? How much would you like to save? Let's say a ce ina so ne saving 20,000 misali. Sai suka ce monthly, weekly, daily. Sai na ce weekly misali. Sai suka ce misali duration how 4 weeks na nawa, sai na ce 4 weeks. So a duration na 4 weeks sai suka ce when will you start?
Will you like to start? Za ka sa date a nan, sai ka danna. Kana danna gurin, zai kawo ka wajen calendar. Sai ka ce misali 22, 23 misali of January 2022, sai ka danna continue, zai kawo ka. Sai ka ce za ka iya clicking nan kai viewing application din, sai ka danna, zai nuna maka. Kun gani, gashi nan abin da ya nuna maka. Interest rate gashi nan, 499 to 999 shine zaka samu 3.75 interest. 500,000 shi kuma ga abin da za ka samu, 1999 zuwa 19 million 999.99,000, shi kuma 5% za ka samu. Shi kuma wannan 20, misali from 20 million zuwa 49 million za ka samu 7%. From 50 million zuwa to 99 million ga 8.50% za ka samu. Shi kuma wannan 100 million to above, shi kuma 8.5%. Sai suka ce withholding tax apply, amma akwai tax da aka yi a wannan ɗinka. Wannan shine rate ɗin da zaka sa. So in kana da kuɗi kana so ya dinga karuwa, zaka iya sa su a wannan account ɗin, ka zo kuma ka danna ka ajiye su a nan domin ka dinga samun interest ɗinka. Su kuma za su je su yi abin da za su yi, suna baka interest insha Allah. So wannan shine a bidiyon nan a taƙaice, kuma na san insha Allahu an amfana. Kuma mutane, zan ajiye description link. Sannan wannan personal na personal savings ne, wannan kuma in group savings ne. Shi ma gashi nan kana da shi, save up to, gashi nan zaka iya save with up to 12 friends, receive the collective savings automatic when it is your turn. Shi kuma wannan normal irin yanda muke misali adashi ake kiran shi ko waye, zaka zo ka danna in shi zaka yi. Kuna da yawa za ku yi saving. Give this group name, misali mu ce ajinmu, aji biyar, misali aji biyar savings, misali aji biyar savings. Nawa nawa za su yi contributing? Let's say a ce kowa zai bada 50,000 thousand misali. Gashi nan monthly contribution, misali number of members, misali muna da mutane 10, so kowa zai bada 10 10. Wannan nan kuma when will you like to start? Gashi nan misali wannan ga suna, enter your name as alliance, ga suna na nan kawai. Sai na zo, so sai na ce kowa ya riga ya saka, ga account ga komai, sai na danna create groups. Na danna create groups, misali gashi nan kun gani, use this code below to invite friends to join this group. So wannan ni na buɗe shi, kowa zai saka, kuma ni zan dinga tura musu. So zan tura musu da wannan code ɗin, ko na sharing ko kuma na ce proceed to group. Gashi nan zan danna, gashi nan kun ga group ya kawo. Sai suka ce mana aji biyar, 50,000 to be paid by 23. Ga group ɗinmu, ga edit, ga goal. Zan iya deleting a bayan wannan. So one slot, kun ga slot ɗin da wasu abubuwa, ga member ɗin da yake ciki. To zan iya creating ce to kowa ya kawo ga abin da za a yi a wannan ɗin insha Allah. So wannan shine a taƙaice. In Allah ya yarda, duk wanda yake buƙata, misali kana buƙatar wannan kai rijista da wannan app ɗin, a taƙaice dai gashi nan na yi bayani insha Allah. So wanda yake buƙata insha Allah zai iya misali danna description, zan ajiye link domin kai registration. Da abin da ya ɓace maka wajen creating account ɗin, za ka iya tambaya ta, sai na gaya maka. Amma ku sani cewa akwai abubuwan da dole sai a cikin VIP group insha Allah za mu yi su. So wannan kenan. Wannan banki ne, yana ɗaya daga cikin manyan bankuna. Kun gani yanzu a bidiyon mu mun koyi yanda ake creating account, yanda ake creating dollar account, yanda ake creating euro account, yanda ake samun GBP account, yanda ake samun a normal, yanda za ka yi requesting loan, yanda za ka yi requesting waya, da yanda za ka samu abubuwa. So wannan account ne mai ƙarfi insha Allahu. To kar ku manta, kuna tare da Awwal Ali Umar. Zan ajiye muku link a ƙarƙashi, a referral link wanda za ka iya rijista da shi, sai ka buɗe insha Allahu. Gashi nan zan saka maka, wannan shine link ɗina, zan ajiye a gurin, zan yi sharing, duk wanda ya saka sai ya ɗora shi a cikin Allah yadda za ka samu, ni ma zan samu. To wannan shine da yardar Allah. Ina muku fatan alkhairi. A nan gurin misali in ka zo my accounts, in ka danna za ka ga accounts ina, gashi nan, account information, account history, statement, spending limit, gashi nan misali 2.